Gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-ulama warasatul anbiya." To ba samu malamai da suka yi annabawa cikakken gado ba ga wajen Tijaniya.
Alhamdulillah.
Allah ya umarce mu gaba ɗaya in mun sallar Juma'a, bayan sallar Juma'a, lokacin da za a yi sallar Juma'a, an hana mana ciniki, an hana mana dukkan abin da zai kawo kasafi, sai mun yi sallar Juma'a mun gama. Da mun sallar Juma'a mun gama, abin da aka hana mana duka an sallama mana, kamar shi kasuwancin da sauransu duka an sallama mana za mu yi. Amma bayan mun gama wannan, mu dawo mu yi zikirin la ilaha illallah. Da dukkan mutane ne suke yi la ilaha illallah nan bayan Juma'a sun karanta. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a. Da zikrillahi nan zuwa ake nufi. ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إذا قضيت الصلاة إن أنقم صلى فانتشروا في الأرض، ku yawo bayan ƙasa, abin da aka hana muku daɗin nan na saye da sayarwa ko zaman ofis ko kuma noma ko kuma kiwo. Za a shiga maganar sallar Juma'a ne, ba za a yi waɗannan ba sai an gama. Wa za ku dati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da mu tafi neman abincinmu na rayuwa. In mun gama wazkurullah kasiran la'allakum tuflihun. Kuma zikirin Juma'a, zikirin Juma'a kuma ba a lissafa shi. Shi kasiran ne ba a lissafinsa. La'allakum tuflihun. Kaga ya bi Juma'a ya zama wajibi kenan ta wani hanya. Yi zikirin Juma'a nan na 'yan Tijjaniya. Kuma babu wanda na sani mutanen da suke yin zikirin Juma'a ya zama dole a kansu kamar 'yan Tijjaniya. Alhamdulillah, mun gode Allah da ya ba mu gadon da'irar annabci mu 'yan Tijjaniya. Alhamdulillah. Har ina cewa da wata rana mutane za su wata a daji wurin da ake yi da lokacin hanyoyi ba su isa ba, mutane suna cikin tafiya sai su ɓace su rasa hanya, sai masanan hanya ne khirik su za su nema musu hanya ta hanyar sanin taurari. Ta hanyar taurari ne ake bi a gane inda ka fito da inda za ka. Hanya ta riga ta ɓace a cikin yashi. To zan idan an yi wani hanya ta ɓace wa mutane da daddare, sai suka yi sallar magariba. Suka yi sallar magariba za su tashi, sai suka ji waɗansu sun buɗe wazifa. Sai ce, "Ku dakata, ku dakata, mu ji annabi suke yi ne. Me suke yi ne?" Sai su dakata mana, su ji mun karanta Fatiha. Mun karanta Fatiha, mun kama istighfari irin na wazifa. Sai suka ji ba mu tsaya ba. Sai muka kama Salatul Fati. Dama sun riga sun ji Salatul Fati a wurin mu, mun karanta musu. Mu dakata dai mu ji. Mun gama Salatul Fati, sai muka kama la ilaha illallah. La ilaha illallah ita kan ba kowa ce a wurin musulmi.
A'a.
Akwai musulmin da ba san la ilaha illallah ba?
A'a.
To waɗannan wani irin mutane ne, da muna yin abin nasu kamar zai gajarta, bai yi gajarta ba. Sun yi istighfari na yi kayo guda uku.
Sun yi salatul fatihin su guda uku, muna tsammanin za su yi addu'a, sai suka kama la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba sa lissafi. Sai ya mutane ba wai maganar musulmi ne ba, ai malamai ne ba, ba maganar ko gari na ƙauyen musulmi ne ba, ai ƙauyen na malamai ne ba. Wato ga ƙa'ida malaman amawa wanda ilimin su ya kai na gumi su ne malaman amawa. Da bakin gumi ke cewa wai jawhara ko mu sun fassara ta ba. Jawhara babu da na kuma surkullata ko su ba zan fassara ta ba. Kaji manyan malaman duniya sun je san fassarar jawhara ba. Idan mun gama la ilaha illallah wa'ancan batattu suna jin mu sai muka faɗa jawhara, ai mun shiga ilimin da wasu ne ba kenan.
Na'am. Allah akbar.
Manyan malamai sun yi wasu fassarar jawhara ba, balle wanda ba manyan malamai ba. To alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wani manyan malamai kenan ba. Har rantsuwa ba kuma yake wallahi ba san fassara ta ko su san fassara ta. Surkunta ba buɗe na. Ta zama da mun gode wa Allah. Ina tsammani akwai yaran mu na muharbili za su iya fassara jawhara. Akwai mai iyawa?
Haka ran koyi.
Yaran mu na muharbili akwai masu iya fassara jawhara? Ba mu zamana.
Akwai su da yawa, Maulana.
To a ɗauki da su ka a fassara mana jawhara, zai riƙa gyarawa.
Na'am.
Zai fassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shi ya ce a kawo speaker.
Karanta mana wani abu jawhara kana. Karanta mana wani abu jawhara kana.
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة بمركز الفهوم والمعاني.
Wannan salati Shehu Tijjani ya ji shi ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koye shi a wurinsa. Yana cewa yana roƙon Allah wanda ya umarni cewa ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu, yana roƙon Allah ya yi wa annabi salati. Annabi shi ne ainihin rahmatu rabbani. Wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahama Allah ko ta sama take zuwa. Wani abu ne ko ta kan ke bullowa kamar tsire-tsire, kamar shuke-shuke, rahama Allah ta ko'ina dai annabi Muhammadu shi ne zatinsa. Allah ka yi salati, ka yi salami a kan wannan zati na rahama wanda ka turo wa halitta.
والياقوتة المتحققة الحائطة.
A ainihin ɗan adam, a ransa da kuɗi ba san wanda ya fi masa ba. Da rai ya fi kuɗi da ba a samu soja ba.
Soja ya mutuwa ya shiga. Shi ba ruwansa da mutuwa, bai damu da ita ba, yana cewa wani abu ne mai sauƙi. Da kuɗi da rai sun auna a guje, sai rai ya tsere wa kuɗi ko kuɗi ya tsere wa rai. Ɗazu dai mun ji mun ga sun ruga a guje, sai kuɗi ya tsere wa rai ko aka samu sojoji. A har yanzu inda kuɗi bai tsere wa rai ba, ba za a samu ‘yan fashi ba. Shi ɗan fashi da makamin faruwansa da mutuwa, ya riga ya mutu ba, ya riga ya mutu. A wurinsa shi a mace yake. Kuma wai waɗansu kala kana ku ya mini, waɗansu kanawan ƙauye suka kama ɓarawo a cikin ɗaki, sai suna ce ka fito mana, shi ko ne a ku shigo mana, fito shigo mana, ku shigo mana, ɗan jakar uba. Ɗan jakar uba yana tare da rantsatsiya kenan. Ɗan jakar uba yana tare da rantsatsiya kenan. Wato wai yana da wuka rantsatsiya, shi yasa ake cin shi ɗan jakar uba. Wato yana tare da rantsatsiya kenan. Sai a ja nemo zuwa ne, su ne ‘yan tauri. Ya ka ja nemo ‘yan tauri suka zo. Kai, ka fito. Ha, ku shigo mana. To, su ‘yan taurin ba, daga ƙarshe dai da ‘yan tauri suka yi taurare, suka yi taurin zuciya, suka fada cikin ɗaki. Mai ɗaki, wai ɓarawon da yake cikin ɗakin, shi ko an yi sa'a a hannunsa ya kai kan wata buta cikakkiya da nono. Sai akwai wata buta cikakkiya da nono, hannunsa sai ya fada kan butar. Ɗan taurin farko da ya shigo sai ya buga masa butar a ka, sai ta fashe. Ya ce, la ilaha illallah, a cikin jini nake, la ilaha illallah, a cikin jini nake. Sai duk aka watse da ɗan taurin da ɗan laushin duk aka watse. A cikin jini nake, la ilaha illallah, cikin jini nake. A gashe maganar da waɗancan suke cewa yaran ɗan jakar uba ya sai na da rantsatsiya kenan. Kaga rantsatsiya ta yi aiki akan ma ɗan tauri ma ya ce ya yana cikin jini. To duka ina faɗa muku yadda kuɗi yake gudu tare da kuɗi da rai. Wani sa'i rai ya tsere wa kuɗi, wani sa'i kuɗi ya tsere wa rai. Duk ɓarawon da yake shiga ɗakin mutum ya masa sata, ya riga ya san mutumin da yana da makami, kuma ya san in na harbi ne harbawa zai yi, in na soka ne sokawa zai yi, amma sai ya taurare ya faɗa cikin ɗakin nan yana neman abin da bai ajiye ba. Nan kaga kuɗi ya wuce rai kenan, an jefar da rai ɗin a baya, an bar kuɗi ya yi gaba. To wuraren da za ka auna ka tarda da kuɗi da rai sun tsere, kuɗi ya tsere ko kurai ya tsere, za ka same su da yawa. Saboda haka ake auna duk abu mai tsada da kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne mai tsada a wurin Allah. To a cikin ƙarafe masu tsada ba kamar yaƙutu.
Na'am.
Ƙarafe masu tsada ba kamar yaƙutu. Saboda haka aka ce aka ke masa kira da shi in kana so ya zama mutum ba ƙarfen kuɗi ba, sai dai kamar da shi ƙarfen da ya fi komai tsada ɗin nan shine yaƙutu.
Ya fi zinariya da azurfa, ya fi ya sunan ƙarfen na mai tsada? A gold, diamond.
Diamond.
Gold ai shine zinariya. Gold ai shine zinariya ko? To diamond. Duk ya kutu ya fi waɗannan daraja. Allah ka yi salati da salami akan babban yaƙutu, yaƙutun da ya juye ya zama wata haƙiƙa ma daban wane yaƙutu. Yaƙutun da ya juye ya zama wata haƙiƙa daban ma wane yaƙutu.
الحائطة بمركز الفهوم والمعاني.
Wannan haƙiƙa ta yaƙutun da ta juye daga ɗan adam ta koma wata sabuwar haƙiƙa ta zama
الحائطة. الحائطة.
Wato kowane abu ɗan adam yakan auna shi ne da iliminsa, iyakan iliminsa amfaninsa ko iyakan fahimtarsa. Shi abin da ilimi yake nema ya fahimci abin da aka faɗa. Shi ko fahimta ina neman ma'anan abin da aka faɗa menene. To wannan haƙiƙar ta kewaye dukkan ilimin ɗan adam da dukkan fahimtar ɗan adam da dukkan ma'anan abin da ɗan adam zai nema a cikin fahimtar ilimi, inda suke tsayawa su zama daga nan ba sa wucewa su ilimin ɗan adam da fahimtarsa da ma'anan da yake nemowa cikin fahimtar. To wannan haƙiƙa duk ta kewaye su, ba sai da ilimi ake neman fahimta ba, ba sai an fahimci abin da aka fahimta ake neman ma'ana ba. Wannan hakika ta kewaye, ta zarce, ta kewaye matattara na ilimi da fahimta da ma'ana duk inda suke yin iyaka, to wannan hakika ta je ta kewaye su.
ونور الأكوان المتكونة الحائطة.
A'a, haba.
المتكونة الآدمي.
Yawwa, ai adami. To.
ونور الأكوان المتكونة ونور الأكوان المتكونة الآدمي.
Ba za mu wuce da kai akan wannan haƙiƙatul rahmat, haƙiƙar rabbaniyan nan wadda ta juye ta zama a ƙarfe da kowane ƙarfe tsada, shi ko aka nemi ma'anan fahimtar abin da ya kunsu a cikin wannan ilimi na mai da ɗan adam ya zama ƙarfe mai tsada. To aka shi sai ƙarfen ko kuma nan sai je ya kewaye dukkan inda ilimin ɗan adam yake zama da inda fahimtar ɗan adam yake kaiwa da inda ma'anan ɗan adam yake riska duka. Wannan hakika ta kewaye su, suna ta kewaye su, ta wuce su, ta kewaye su. Iyakan kuwa makamin ɗan adam kenan, ya kama da ilimi, ya kama da fahimta, ya kama da ma'ana ya fassara.
صاحب الحق الرباني.
Wato
صاحب الحق الرباني.
A nan muke ne?
نعم.
Shi da muka mai da shi wani ƙarfe mai tsada, ai wa nurin akuwa ne, wani haske ne wanda Allah ya turo ya sa a cikin dukkan halitta gaba ɗaya. Wani haske ne wanda Allah ya halitto daban ya cusa a cikin dukkan halitta gaba ɗaya.
المتكونة الآدمية.
Wato wannan haƙiƙar da ta juye ta zama ƙarfe mai tsada, ta juye ta zama wani haske ne daga Allah da ya shiga cikin dukkan halitta gaba ɗaya, kuma ya juye shi wannan, ta juye ta wannan haƙiƙar, ta juye ta zama haƙiƙar ɗan adam.
Wato ya dawo inda muka tafi, ta inda muka wuce muka tafi kenan.
صاحب الحق الرباني.
Wanda ya juye ya zama ba ƙarfe mai tsada ba, ba kuma asirin hasken Allah da ya tuza wa cikin haƙiƙar Muhammadiyya ya zo ya fita cikin dukkan halittu gaba ɗaya ba, a'a, yanzu ya dawo inda muka soma, ya zama ɗan adam. Waɗannan abubuwan ba fasa ba, su ne dai, amma yanzu shi ɗan adam ne.
البرق الأفقي ومزون الأرباح المالئة.
Shi wannan hakika ta ɗan adam wanda tana kan waɗannan abubuwan da muka ambata na baya.
البرق الأفقي.
Wato wata walƙiya ce mai fauce ido, mai fauce ido. In ka ga walƙiya kan mai ake jira? Ruwa.
بمزون الأرباح.
To wannan hakkin walƙiyar tana haska, tana walgawa ta ɗauki idon kowa, amma abin da zai zubo bayan zuban bayan walgawanta, wato hadiri ne, jama'an hadiri ne, muzunu hadiri, muzun hadirori. Hausa ba su da jami'in ko? Ba hadirori ko?
Na'am.
Jami'in hadiri. Na? Na? Eh?
Wani ɗan Ilori ne ke cewa babu, nace shi ba Hausa ne.
Wai wai?
Nace wani ɗan Ilori ne ke cewa babu, nace shi ba Hausa ne.
Ina ruwansa? Ko mun Fulani da aka yi cikin Hausa, balle kai da aka yi ka Ilori.
بمزون الأرباح.
To shi wannan yana ba mu albishir ne za a yi hadiri, hadirorin wani irin ruwa za su zuba a arbahi ribobi da kake jin labari. In ana kiran sallah ana ce hayya ala sala, hayya ala falah, dukkan riba, wato wannan hadirorin suna ɗauke da kowace irin riba, suna cike da waɗannan irin ribobi.
المالئة المالئة لكل متعرض.
Suna cike waɗannan ribobi ga dukkan wanda zai bijiro ya ce yana nema. In ka zo da cokali ne kana neman wannan ruwan, za a cika maka. Inda ludayi ka zo za a cika maka. Inda moɗa ka zo za a cika maka. Inda ƙoƙo ka zo za a cika maka. Inda ƙwarya ka zo za a cika maka. Idan da tulu ka zo za a cika maka. Inda randa ka zo za a cika maka. In ma a wato abin nan ko gaba da duron dai, abin da nake gudana a ƙasa.
Five.
Eh?
Five.
Ya fi bayo duk abin da aka turo ne, ko tanki ko gaba da tanki ko a?
Zabuwa.
To ko da zabuwa ko menene ne, duk abin da ka zo da shi kana so a cika maka, za a cika maka.
من البحور والأواني.
Ƙananan koguna da manyan koguna da aniyoyi da abun zubawa, kowane abun zuba ruwa, duk abin da ka zo da shi za a cika maka, akwai shi da ribobi.
ونورك اللامع.
Da farko an ce nurul akwani, lokacin da yana cikin haƙiƙa muhammadiyya an turo shi kenan sabo, zai zo haskawa halitta ne, ya shiga cikin halitta Ya sau ya haska mata kamar yadda muka karanta nurul akwani. Yanzu ya cika halittar, sai ya zama shine zai shiga ya ɓace cikin annurin Allah ya haska wa halitta. Don Allah ya ambaci kansa alhaƙo, ya ambaci Annabi Muhammadu alhaƙo, ya ambaci addinin Musulunci alhaƙo, ya ambaci Alƙur'ani alhaƙo. Alhaƙo min rabbika, ذلك بأن الله هو الحق وأنزلنا إليك الكتاب بالحق يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. القرآن shi ina da wannan suna, annabi yana da wannan suna, Allah shi ne mai wannan sunan, domin haruffa aka ɗauko guda biyu, harafin hayyu da harafin ƙayyumu, aka ƙera aka mai da su suna ɗaya, harafin hayyu da harafin ƙayyumu. Shi Allah yana da wata rayuwar da ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka, ba ta da waiwaiwa da komai. Yana da harka, wato ƙarfi, wanda ba shi da farko, ba da ƙarfi, bai da ƙarshe, bai da iyaka, bai kwatantuwa. To wannan harufa guda biyu su ne alhaƙu, aka haɗa su suka zo suna ɗaya. Ya ba kansa wannan suna, ya ba Annabi Muhammadu sa wannan suna, ya ba Alƙur'ani sa wannan suna, ya ba wa addinin sa wannan suna. Saboda haka wannan suna ko menene aka kawo aka auna bai samu shiga ciki ba, jefarwa ake, ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Komai aka ɗauko aka kara jikin wannan sunan bai karɓe shi ba, to a jefar da shi, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Da gaskiya ne da ya samu shiga. Wannan haƙuri.
الذي ملأت به اللامع ونورك اللامع الذي ملأت
Haskenka wanda yake mai haskawa, shine lama'a, lama'a, mai haskenka mai haskawa wanda da shi ne ka haskaka
كونك
halittarka, duk abin da ka cika wa adam ɗinka, wa adam wasu masu yadda ya ne, duk abin da ba Allah ba shi ake kiransa alam, wanda ka cika halittarka da shi.
كونك الخالق أمكنة المكان.
Wato halittarka wanda ta kewaye ita halittar taka ta kewaye dukkan
أمكنة
kowane wuri a cikin halitta, zarfin zamani da zarfin makanin duka. Wannan annuri ya kewaye shi, amma kuma annurinka ne, sallallahu alaihi wasallam.
أمكنة المكان.
To da yake yana yin sajayi ne, sai aka ce a wuraren wuri, ni din yana ishara ne ga hakika ta biyu, wanda take karewa da ni, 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 Tijjani ko? Tijjani ko? To shi yasa ake kawo sajayi irin wannan. Bi amkinatil makani. To amkinati wurare, wuraren ko sai aka idafta shi su da makani, wuri, wurin kuma sai aka idafta shi almakani, bi amkinatil makani.
اللهم صل وسلم على عين الحق التي
Ya Allah, mu ko muna neman kai salati. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mu maka salati, mu maka salami. Mun san salami, assalamu alaika ya Rasulullahi, amma menene salati ya Rasulullah?
Kuma sai aka yi mai da shi wajen mai shi. Allahumma salli. Salatin da aka ji halitta su yi mini, Allah ka yi mini. Ka yi salatin kai ka san shi. Ka yi shi.
على عين الحق التي تتجلى.
Wato kai salati akan da an zazzaga ana ce a rama, ana ce ƙarfe mai tsada, ana ce a'a halittan haske, ana ce a yanzu ana so a bayyana a fili shi Annabi Muhammadu mazhar ne, wurin tajallin haƙƙu ne. Wannan haƙƙun da yake da hawa huɗu, to shi ne wurin tajallinsa.
التي تتجلى.
Hakikan nan wanda take bayyana a zatin Allah.
منها عروش الحقائق.
Wato idan ana karanta salatin Annabi za a samu Ahmadu, Muhammadu, Hamidu, Mahmudu, amma shi Allah Ahmadu kawai ke kiransa, saboda shi ke kusa da sunansa. Ahmadu kam in ka ɗauke minjayen tsakanin haƙarami da dan saura ne, Ahmadu suna wane? To da haka Ahmadu kullum shi Allah ne zai ambaci Annabi to Ahmadu ke ce masa. Ahmadu shi ya kusa da sunansa. Saboda haka masu waƙan ilimin haƙiƙa suke cewa a ya sifatan ka shubbihat bismi fa'ili mata jiti fi'ilan jiti hayrata aqili fa innaki jam'un haythu anti shu'unuhu wa qad jiti fardan duna shaklin mumathili ولولاك يبقى الحق حقا وما دري أو لولاك يبقى دائما أم مواسلي عليها صلاة الحق بالحق وادها لئلا تكون بتراء في أين واسلي. To shi Ahmadu nan shi suke waƙa wasu mutanen hakika. An ce hakika ba irin hakikan da mutane suke kin sallah, masu kin sallah, masu tsiraici, masu cewa komai halal ɗin nan ba suna hakika ba. Ilimin hakika shine ainihin ilimin da ba na shari'a ba, lubbin shari'a shine hakika. Ya sifatan qad shubbihat bismi fa'ili, Ahmadu din kenan, ita ce ya sifatan qad shubbihat bismi fa'ili. Wato Ahmadu ya rikice tsakanin shi kan ismin fa'ilin ne ko sifa ne. In ka ce ismin fa'ilin ne, to ismin fa'ilin din ne. In ka ce sifa ne, to sifa din ne. Muhammadu ne ya zama af'alu Ahmadu, Mahmudu ne ya zama af'alu Mahmudu ya zama Ahmadu, Muhammadu ne ya zama af'alu, ya zama Muhammadu ya zama Ahmadu. Ya sifatan kashu bihar bismi fa'ili mata jiti fi'ilan jiti hayrata aqili fa innaki jam'un haythu anti shu'unuhu wa qad jiti fardan duna shaklin mumathil. Sallallahu alaihi wa alihi wa ala alihi wa sahbihi. Alu mene jam'i ne ko fardi ne? Eh? Haka karatu ya nuna? Eh, alu fa.
قالوا فرد مفرد.
Eh?
مفرد.
Mufradi ne mana. Alu ai mufradi ne. Fa innaki jam'un haythu anti shu'unu. To me yasa kuwa in ana karantawa an zo alu ba a faɗin a mufradi sai kawo jam'i? Alu Muhammadin ba mutum da ake nufi ba. Ko mutum ɗaya ne? Eh? Jama'a ne. To abin da yasa ake kiran waɗannan su zama jama'a suna su mufradi, ana nufin sha'anoni ne na Allah. Kullu yawmin huwa fi sha'ani. Faqad jitu fardan duna shaklin mumathil. Alu kai ga ka Jam'i ne ga ka fardi ne, ya aka yi haka, kai jam'i ne kai fardi ne alu. Wadda fardan duna shakki bin mawasi. ولولاك يبقى الحق حقا وما دري ولولاك يبقى دائما أم واصل. Ba don wannan sifa ba da har abada ba za a san Allah ba. Ta ina za a sani? Bai yadda ba kenan. Don da bai kawo Annabi Ahmadu ba, bai yadda ba kenan mun san shi. Falaula ki yabqa al-haqqu haqqan wa ma duri walaula ki yabqa da'iman am muwasil. Ba wanda zai ce yayi usuli yana neman hanyar Allah zai usuli zuwa ga Allah, Allah bai yadda ba kenan da bai kawo Annabi Ahmadu ba. Alaiha salatul haqqi bil haqqi wadaha. Tsira da aminci su tabbata akan wannan alu. Wahadaha a matsayinta na haƙiƙar Muhammadiyya. Alaiha salatul haqqi bil haqqi wahdaha yalla ta kun batara fi aini wasi. Eh to, ita kadai aka yi wannan salati a mutum da yake tana kunshe da jam'i ne, jam'in ana yin sa ne don saboda kada haƙiƙar Muhammadiyya ta zama batara batara. Annabi ya ce za a masa salati ya haɗa shi da alayensa da sahabbansa, kar a riƙe masa guntun salati, shi ne abtaru na ta mata ita ce batara'u. Kar a masa guntun salati ba alaye ba sahabbai, don sai ta zama batara'u. Yalla ta kun batara a fi aini wasi. Idan mutum ya yi wasuli kenan ba sauran wani abu, to sai ya zama salatin da ya zo abtar batara. To gaba.
يا عين الحق التي تتجلى منها عروس الحقائق.
Akan haƙiƙan nan ta af'alu.
التي تتجلى
Na urusu da kai dukkan wani al'arshin da yake ɗauke da haƙiƙa sai ya dawo kan wannan haƙiƙar yake zama haƙiƙa. Ita ce dukkan sani na ma'arifa ya dawo kan wannan haƙiƙar yake zama sani na ma'arifa. Ita wannan sifa ya sifatan kashin biyar da fa'ili.
عين المعارف.
Dukkan gaba ɗaya na ilimin ma'arifa ya tattara akan wannan zati na haƙiƙar Muhammadiyya.
الأقوم صراطك التام الأسقم.
Askam ɗin ne. Akwam da askam duk ɗaya ne, amma shi wannan askam yana da ta'un iftial a cikinsa, yana da sinu na iftial a cikinsa. Istiqama yastaqimu ne aka yanke aka mai da shi asqam, aka aje wannan harfin gefe ɗaya. Ba saqimu ne aka yi wa alifu tabdilin ba, da saqimu ne aka yi wa alifu tabdilin to sai ya zama asqam kamar yadda su kuma suke cewa su da yake saƙimai ne. Mu mustaƙimai ne ba saƙimai ba ne.
Na'am.
Saboda haka muka yi shi alifu tabdilin muka sawa abinda muke kira a cikin salatul fati mustaqim, abinda muke sawa a cikin dukkan salatutun mustaqim ila siratikal mustaqim.
تام الأقوم.
Hanyar ka wanda take cikakkiya, wanda mai tsananin daidaita, da aslam da aqwam duk ɗaya ne, mai tsananin daidaita siratin lahi.
اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق.
Allah dai yau ga munan dai Allah wajenka muna so kai wa Annabi Muhammadu salati.
Ya Annabi Muhammadu mu kai masa salati, kai ka san salati mu mu san shi ba.
طلعة الحق.
Wurin bayyanan alhaqqu, alhaqqu min asma'ihi ta'ala. Wurin bayyanan alhaqqu Allah, wurin bayyanan alqur'ani alhaqqu alqur'ani, wurin bayyanan musulunci alhaqqu musulunci, wurin bayyanan dukkan abin da ba ƙarya ba alhaqqu.
الكنز الأعظم.
Babbar ajiya wanda ta Allah, wanda ba wanda ya santa shi sai shi Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Babbar ajiyar kuntu kanzan makhfiyan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa khalaqtu khalqan fa ta'arraftu ilayhi wa bi arafuni. Ubangiji lokacin da bai halicci komai ba, ba komai sai shi kadai, kamar yanzu kenan. Ake kamar yanzu ko? Allah ba komai sai shi kadai, ba wani abu tare da shi, ba yadda aka wani abu kusa da shi.
الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك.
Shi ka bai ba yadda a kawo wani abu kusa da shi, wanda ya abu ya kusa da shi ya san shi. Hakikar Muhammadiyya.
الكنز الأعظم إفاضتك.
Babbar ajiya taka hakikar Muhammadiyya wanda ta juye ta zama Alƙur'ani, ta juye ta zama addini, ta juye ta zama mutum, ta juye ta zama hakikar abin da ba a saninsa.
إفاضتك منك إليك.
To wannan hakika daga gare ka ta fito kuma wurinka take komawa. Idan ta zo Muhammadiyya ɗin, in ta zo Alƙur'ani ɗin, in ta zo Islam ɗin, in ta zo duk da zagawa take ta koma inda ta fito. Ina ta fito? Minka, wajen ka ya Allah.
إحاطة النور المطلسم.
Wato kewayawan annuri almuɗalsami, wato annuri kaman ka rubuta suna gashi a fili wanda ka sani, ko Muhammadu a takarda ko Ahmadu ko a takarda, gashi a fili duk mai karatu ya iya karanta ko. To in ka sa alƙalamin biro duk kai ɗalasim a kan sunayen yadda ba ka so a gane ba zai gane. Eh? Ka sa ɗalasim a kai zane, wato zane a kan kowane suna haka cir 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 kan kowane suna har ya ɓace, kai ma da kai har ka rasa ganin sa, wa zai gane shi? To wai haka aka yi wa Annabi Muhammadu. Annuri ne daga Allah aka sa masa da lazim, an sa masa kai kamar na ɗan adam, hanci kamar na ɗan adam, baki kamar na ɗan adam, kafaɗa kamar ta ɗan adam, hannu kamar na ɗan adam, haƙarƙari kamar na ɗan adam, ƙafafuwa kamar na ɗan adam. Shi da wannan babban annurin dai shi ne aka yi wa ɗalasim, aka yi zane-zane akan yadda ba za a gane ba. Ya annurul mutalsam kenan. Annuri wanda aka sa alƙalami aka yi ɗalasim a kan zane.
صلى الله عليه وعلى آله.
Wanda muke neman kai masa salati ɗin nan, kai masa salati irin wanda yake so. Baya so ya masa salati ba alaye ba sahabbai. Kai masa salati irin wanda yake so a gare shi da alayensa. Alaye daban, sahabbai daban. Amma wani lokaci sukan haɗu da zati ɗaya, kamar Aliyu na Abi Talibin da ‘ya'yansa, kamar Abdullahi bin Abbas da babansa Abbas, su alaye ne, sahabbai ne. Wanda duk ya ga Annabi
صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
To wanda
صلى الله عليه وسلم.
cikin rayuwarsa ta farko, shekara 64.
Shekara 63 ɗin rayuwarsa ta farko, inda ya kan shi a cikin wannan rayuwa. Kana kana mai imani, ko bai kai in kai minti da baka shi, ka zama sahabi. Amma kuma akwai wanda suka riga zamowa sahabbai, da sabiquna sabiqun ulaika al-muqarrabun. Ko mai sahabbancin mutum ya san Abubakar ya riga shi, ya san Abubakar ya riga shi da uwa sahabi, ko bai zama mutum alin annabi, sahabinsa ya san Aliyu da Abi Talib
Jalla.
Ya riga shi.
Jalla.
Duk wanda yake dangin annabi ne sai ya samu daraja kuma ta sahabbantaka, yana daga cikin alu, yana cikin ashabu, sai dai farala kuma. Ranar da aka naɗa shi Sina Ali,
Karraman waje.
aka naɗa shi da Abbas ɗin, aka naɗa su alaye sahabbai tare aka naɗa su da tare aka naɗa su da shi wannan ya ake kiransa wanda annabi ce masa Salmanu minna ahlul baiti, Salmanu minna ahlul baiti. Rana ɗaya ba aka naɗa Salmanu da Aliyu akan su alayen manzon Allah ne, da Abbas da Abdullahi ibn Abbas da sauran alaye. To rana ɗaya ba aka naɗa su, amma shi Salmanu aka riƙe masa nasa takarda, ba a ba shi ba sai lokacin da annabi ya bayyana, aka yi ta jayayya, Salmanu na za a sa shi ne a cikin wannan tonon ganuwa, cikin alaye ko cikin muhajirin ko cikin ansar, ina za a sa shi? Kamu a yi magana annabi ce Salmanu min na ahlul bait, kar ku sha wahala, Salmanu ba kar ku rasa inda za ku sa shi, ku bar mu tare da shi, namu ne. Wato cikin sahabbai muhajirin sun fi daraja gaba ɗayansu, tunda su Abubakar suna ciki, Allah shi ma muhajir ne. To daga su kuma sai lansar. To daga muhajirin wal ansar, to duk wanda ya biyo bayan waɗannan guda biyu ya samu wata daraja ta sahabbantaka, ko shi yana daga cikin alaye, domin dangin annabi ba sa wucewa, kullum akwai su, tunda ba daina aihuwa ba, sharifai ba su daina aihuwa ba. To ranar ɗaya ka naɗa Salmanu ɗin nan da sai na Ali ibn Abi Talib da dukkan alayen manzon Allah, a bashi sai aka riƙe takardarsa, sai rannan shekara wajen dubbai ko dubbai tana hannu ba a bashi ba, sai rannan kawai saka ji annabi ya ce Salmanu minna ahlul baiti. Shine sahabin shehu ke cewa shi manna abba shekhani yana cewa fa bi fadlin danna da Salmanu fawza amruhu ala an hawahu alu wa laqad halla fil wara wa laqad halla fil wara fawqa ala kuna al-majd bin nabi Bilal. Bilal fa ba habashe ne, kaɗo ne ba habashe,
Na'am.
amma shi yake tsayawa tsakanin Allah da annabi, ya gaya wa annabi bacci kake yi, eh to abin da ya fi bacci ya zo. Annabi ba as-salatu khairun minan nawm, wai annabi ba yake gayawa.
Sallallahu. Wai.
Wannan akwai darajar da ta kai wannan daraja tsakanin annabi da Allah? Ka tsaya kana cewa annabi ya tashi ya sallah ya bar bacci, ga wani abin da ya fi ka fi sanin abin da ya fi bacci, ba ne mutum. Amma falala daga Allah ta ba shi wannan matsayi. Wadda halla fil wara fawqa a'la kunan al-majd bin nabi Bilal.
Sai ya ce rabbi wa ana bil khalil rabbi urajji minka fawzi wa li bi istijaru. Mu ma haka muke. Shi manna abba wato shekhani sahabi shi wani Mauritania ya ce yanda Allah ka gudanar da abin mamaki inda wannan ya zazzaga ya zazzaga ƙarshe kawai muka ji ya faɗa cikin aro saboda falalarka ya Allah. Ka ɗauki Bilalu ka je wa yawo sama da kowane sama, ka je ba can shi ne sama da kowane sama. Ƙunnatu ƙunnatu wato abin da ya komi labuwa sama. Kamar yadda ka yi wa waɗannan abin mamaki sun samu wannan ne saboda annabi. To mu kuma mun zo bayan annabi ba mu same shi ba, amma mun samu ba mu same shi ba. Mun samu shi Ibrahim.
رضي الله تعالى. الحمد لله. الحمد لله.
Kamar sai muka gama, kamar sai muka gama.
الحمد لله.
Da wurin ce, suka samu annabi, ko kawo kawai shi wani Ibrahim.
رضي الله تعالى.
Wanda ka ba su duk ka ba mu, amma mu muna sauri tun da yake mun makara, mu da wuri muna sauri, karkaji mana. Yanzu da Allah ya su ya ajiye musu takardar ne, sai bayan shekara dubbai ya ba su takardar naɗin. Sai to mu da ke mun makara, Allah kar ka ajiye wani ka ba mu a hannun sauri. Yana cewa ولقد حل في الورى فوق أعلى قرن المجد بالنبي بلاد وأنا ربي بالخليل أرجي منك فوزي ولي به استيجاد. Karkajiye mini ba zo da wuri ba, karkajiye mini kama da gaggauce. Mu ba haka muke, ba mu zo da wuri ba, Allah ka ba mu da sauri shi gaggawa. Bismillah.
وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه.
Wato sallallahu alaihi Allah kai masalati karkasa kai kasa menene salati sallallahu alaihi salatin da Allah ya yi ne ya tabbata a gare shi wala alihi da alayensa da sahabbansa kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Duk inda alu ya zo a irin wannan wuri to za a sa sabo kuma alu ne wanda suke a alu da kuma sabo gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wa ala alihi.
صلاة تعرفنا بها.
Kai masa wata irin salati irin wanda mun faɗi farkonta, mun faɗi farkonta, mun ce kai salati wa rahama, ainihin rahamarka, ainihin rahamarka. To Allah kai masa salati ne irin wanda yake so, kuma mu kuma ka ba mu saninsa, ba mu san shi ba, ka ba mu saninsa. To an rubuna ka sanar da mu iyahu biya saboda darajar salati. To wannan salati gumi ya yi itirafi ya ce ko ma ba mu san fassara salati ba ba sai su amawa.
نعم.
To kaga waɗannan da suka bata suka ce ashe mutanen da muke cewa musulmai ne ko ba musulmai ne ba, da muka yi sun karanta fatiha sun yi istighfari sun yi salati annabi muka tabbata garin musulmai ne. A'a suka yi salati suka yi la ilaha illallah da yawa, mun ce a cikin musulmai bari zaɓaɓɓu ne. Sai suka karanta wani karatun da malamai ma ba san fassararsa ba, ashe mutanen manyan malamai ne. Kaga ɗan Tijjaniya ko ƙarami ne ya iya jauhara, wato iliminsa ya wuce ilimin malami malamin malamai. Gumi ya ce gumi yana ɗaukan kansa cikin malamai, shi ba malami ba ne, malamin jahilai ne, malamin jahilai ne. Abubuwa da yawa suka kullo a nuna shi ba malami ba ne, malamin jahilai ne.
Ya duba cikin Jawahirul Ma'ani ya ga ayyamun rabbi. Yan ɗari ga wasu sun yi kan kwanakin Allah. Ayyamun rabbi shi ne kwanakin Allah. Yan ɗari ga wasu sun yi kan kwanakin Allah. Malami yana yi wannan magana?
Ina.
Kai kai kai. Ku rage wannan irin magana. Suna.
Alhamdulillah. Amin.
Saboda wannan darajoji da Allah ya ba shi Tijjani, ya ce in kun ji na yi magana an gaya muku ni na faɗa, to ku auna da littafin Allah da hadisin manzon Allah.
Sallallahu.
In sun yarda ni, in sun yarda sun faɗa, to ni ma na faɗa. In ba su yarda su ba su faɗa ba, to ni ma ba faɗa ba. Kun je wannan magana ba ta abinci. Shine hakikanin ainihin Islam shi Shehu Tijjani. Gode Allah ne ba mu annabi da in shakartum la azidannakum. Muka sake gode masa a da'irar siddiƙai na sahabbai ya ba mu Abubakar da sauran ƴan uwansa, siddiƙai na asali na siddiƙai ya ba mu Shehu Tijjani radiyallahu anhu da ƴan uwansa. Gode wa Allah.
Alhamdulillah. Ƙara lafiya mana.
An fara magana.
Ha?
Kace da farko an fara magana abin da sa aka yi bayan an ƙara an rage zikiri hailala. Suka ce za a iya yin istighfari 100 wace ko jauhara
Jabari in ya kama, idan mutum ya yi wani laifi, kuma irin laifin da kake a cikin sallah, wurin bayyanawa sai ka ɓoye ka yi laifi, wurin ɓoyewa sai ka bayyana ka yi laifi, wurin zama sai ka tashi ka yi laifi, dole sai ci ka tara. To shi kenan sai annabi ya koya mana yadda za mu biya wannan tara, ita ce kabliya wurin ragewa, badiya wajen ƙarawa. Irin wannan kabliya badiya ɗin mu ma yan Tijaniya, in wani wani abu a cikin ɗariƙan mu ko a cikin lazimin mu ko a cikin wazifar mu, sai a yanka mana abin da za mu yi, mu yi jabr halal ko jabr ƙasar, mu kawo mu karanta jawara ko mu karanta istighfari 100, mun yi jabr kenan.
Ƙara lafiya mana.
Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wato idan Kano, kamar yadda Kano take a gare mu, mu mutanen Tijjaniya wanda ba a Kano muke ba, a Kano muke saduwa da shehunan ɗariƙar Tijjaniya. To haka wajen Senegal su ma a Dakar suke saduwa da shehunan ɗariƙar Tijjaniya. To shehunan ɗariƙar Tijjaniya munkirai ne, ba su yarda da Shehu Ibrahim ba waɗansu su yawancinsu. To idan an yi bakin sharifai shehunai, maza maza sai su shiga tsakanin shehu su ɓata lamarinsa a wajen bakon shi sharifin. Idan ya daga zokan zai ce nan ne ƙasar Shehu Ibrahim ya sai matsa kusa da kunnenka, kar ka ƙara faɗin wannan sunan, mutum ne mai gaba da gwamnati, mu ko ba masu wata mushkila ta samu bakon, kar ka sake faɗin wannan suna, wai kar ka sake faɗin sunan Shehu Ibrahim, wai mai gaba da gwamnati. Don Allah Shehu Ibrahim baya gaba da gwamnatin Faransa? Eh, baya gaba da gwamnatin Faransa? A kirari ne wannan ko ku ɓatawa ne? Kirari ne, amma sai suka ga ɓatawa. Kuma abokin gaban gwamnati ne, ban shiri da gwamnati, karkara kara sake jin wannan suna a bakinka. To sai ya zama an tafi da haka. Shehu ya ji labari mutanen Morocco, mutanen Algeria sun zo, amma bai samu saduwa da su ba. Wani lokaci ya ji labarin da wuri sai aika da hadiya, idan mutumin yana da matsayi ya aika masa da hadiya, ya tambayi labari iyakar tafiyar Dakar ne ko zai yi gaba, zai iya zuwa garinmu Kaulaha. To sai shi mutumin da aka aika sai ya zo da amsa. To ana nan ana nan Farkon sharifi wanda ya samu na jikokin Shehu Tijjani shi ne baban Shehu Umar ɗin nan, Muhammadu Habib. Shi kam aka kare, aka kare, aka kare, ba a iya kare shi ba. Ya isa shi ya yi masa kirayi, ya ce ƙasanmu nan Allah ya ajiye maka ita, Allah ya ajiye muku ita, ku ya Shehu Tijjani. Kasan babban mutum daga cikin sharifai wanda ya fara shiga ƙasar baƙar fata shine Bin Umar. Bin Umar, Shehu ya ce masa duk sahabbai gaba ɗaya ba su zo nan ba, annabi bai zo ƙasar mu ba, sahabbai ba su zo ƙasar mu ba, Shehu Tijjani bai zo ƙasar mu ba, shi Allah ya ajiye ƙasar ne sai kai ka zo tukuna, sannan manya su zo. To da aka yi musu kirari, shi waji daɗi shi jikan Shehu Tijjani shi Muhammadu Habib. Shi yana son ƴar Shehu. Shehu ya ce, a ya ta kam kana son ta, ai kayan ka ne. Sai ya ɗauka ya bashi. Ita ce ta fi Shari Umar wannan. Ƴar Shehu Ibrahim. A maƙiya ba sai kuma murna ta koma ciki ba. Sai suna gaya masa, wallahi wannan mutum kai nesa nesa da shi, kai nesa nesa da shi, mutum kana shakuwa da shi, muna jin tsoron abin da ya same ka. Yanzu kaga a zamanin da ƙasar mu da ƙasar ku duk ƙasa ɗaya ce, muna ƙarƙashin Faransa ne. Yanzu ko kowace ƙasa ta koma mallakan kanta. Wannan ƙasar yanzu ba ta Faransa ba ce, kamar yadda Morocco ba ƙasar Faransa ba ce, Algeria ba ƙasar Faransa ba, nan ma Senegal yanzu ba ƙasar Faransa ba ce, ƙasar zaman kanta ne. Kuma mutumin naka baya shiri da masu ƙasar, gwamnatin ƙasar. Muna jin tsoron abin da zai same ka in kana suna zuga shi, suna zuga shi, suka ba shi tsoro, sha'aninka da baƙon ƙasa. Aka ba shi tsoro ya tsorata. Ya rasa yadda zai yi rabu da shi Ibrahim. An ce wani abu zai same shi, matuƙar gwamnati ta gane shaƙonsa da shi Ibrahim, shi kan shi Ibrahim ba a iya komai da shi, amma fa irin wanda suke kusa da shi, shirya abin da gwamnati za ta yi musu. Aka tsoratar da shi. Yanzu yadda za ka yi, ka nuna wa duniya ba ka tare da shi Ibrahim. A yarsa yadda zai kuma yarda da shi Ibrahim. Da dole dai sai ya yi ƙarfin hali, ya ce ba ya tare da shi, ya ce ka rubuta duniya ta sani ba ka tare da shi. Sannan ya je gaida shi Ibrahim. Wallahi daga Allah. Ya soma irin wasu maganganu wanda ba saba jin su a bakinsa ba. Sai suka yi ɗan nisa kaɗan. Suka yi ɗan nisa kaɗan sai Shehu ya ce dai yau ka zo da wani fushi ne wanda ba a garinmu ka same shi ba, a garin waɗansu. Ka zo da wani irin fushi da ba mu san ka da shi ba, ba wajen mu ka samu ba, wajen waɗansu ka samu. Ya ce an bani amarya ko an bani kaza kaza, an bani amarya ko an bani kaza kaza, an bani biri ne, wai amarya ta zai ta ce biri, yar Shehu ɗin. Ya ce a'a, ya ta ba biri ba ce, musulma ce, ta karɓi ɗariƙar Shehu Tijjani, ta haddace Alƙur'ani. Ummul khair ko ummu sharri? Ya ba ummu sharri ba ne, ummun ɗanka ne, uwar ɗanka ne, ba ummul sharri ba ne, ummu waladi. A'a, abin da yi zafi, ha kuma kunya da tsoro da komai sai ya fita idonsa, sai ga faɗin maganganu marasa kyau. Ni ɗin nan da ni da matata dukkan mu jikokin annabi ne. Na fi ka sanin wannan. Mun fi ka sanin wannan. Shi yasa muke ɗaukan mu da daraja ai, mun fi ka sanin wannan. Mu ko bayin Allah ne.
Na'am.
Ku jikokin annabi ne, mu ko bayin Allah ne. Ku jikokin annabi ne, mu ko bayin Allah ne. Abin da ya yi zafi, suka ya koma Dakar, aka yi ta murna, aka yi ta murna, aka yi ta murna.
Sai suka ji da sauranka, tashi za ka yi ka ɗauki rila ta biya musamman ka ziyarci 'yan Tijjaniya ka ce musu ka kori Shehu Ibrahim daga ɗariƙar kakanka.
Salam. Subhanallah.
A abunka da shekaru kaɗan, ilimi kaɗan, ba sai ɗauki tafiyar ba. Yana zuwa garuruka yana shi ya kori Shehu Ibrahim daga ɗariƙar Tijjaniya har ya kai Murtaniya. Mutanen Murtaniya suka zo Shehu Ibrahim, kaji abin da ya faru? Menene ce kaji kaji? Ya ce ai yanzu muna bayan azumi ne ya ƙare, ai tun daga watan Rajab abin ya faru, nan muka yi azumi da waɗansu ku, kun ji na faɗa muku? Ai ba jikan Shehu Tijjani ba, Allah sauwaƙe, ko Shehu Tijjani ne ya zo ya ce ya kori mu daga ɗariƙarsa, sai mu gaya masa abin da sahabbai suka gaya wa annabi. Annabi ya yi sallama, ya yi sallar lasar ko wata rubaiya, sai ya sallama daga raka'a biyu. Zuliya ɗaya ne daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullah, yau ƙasar kai mana muna zaman gida ko ka manta ne? Ban yi ƙasar ba, mai manta ba. Lalle dole an yi ɗaya kam. Sai annabi ya gaya wa sahabbai, a haƙƙun ma gara wani dole ne abin da zai ya faɗa nan gaskiya ne? Sahabbai suka ce eh gaskiya ne, gaskiya ne. To yadda sahabbai suka gaya wa annabi, mun yi ƙasar ne muna gida ko kuma an rage sallar ne? Kaga annabi shi koya wa sallah, shi koya wa kowa sallah, amma da yi ta yadda ba a saba ba sai da aka tambaye shi. Wai da Shehu Tijjani zai zo shi ya kore mu daga Tijjaniya, ba sai mu tambaye shi an ƙara sharuɗan Tijjaniya ne daga baya ko mantuwa kai ka ce mu ba ma cikin ɗariƙarka? Ka ce ɗariƙarka ba a fita har abada, muturan da muka shiga ɗariƙarka ba mu da niyyar fita har abada. Ka ce ɗariƙarka ba a haɗa ta ɗariƙar wani, ai mun turan da muka yi ɗariƙarka waliyai masu ɗariƙu duk gaba ki da mun yi musu kabbara hurhudu mun sallame shi. Ka ce mai ɗariƙarka baya ziyarar wani, ya yi mun riga mun gaya maka tun da muka bi ɗariƙarka dukkan wani waliyi mun masa kabbarori huɗu. Ko an ƙara sharuɗan ne, ko an ƙara sharuɗan ne, ko mantawa aka aikaci an kore mu daga Tijjaniya. Ko Shehu Tijjani haka za mu gaya masa, balle ma Allah sa Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Shehu Ibrahim na maimaita shi, Allah ya hana, Allah ya hana.
Amin.
Amma ko Shehu Tijjani ya faɗa ma haka za mu faɗa masa. Balle jikan Shehu Tijjani, kwantar da hankalinku, ba wanda ya sai kore ku daga Tijjaniya. Ba wanda ya sai kore ku daga Tijjaniya. Kenan. To sai daga baya dai Muhammad Rabi ya zo ya tuba, an yafe shi, an karɓe shi wajen shi. Abubuwan da suka faru sun wuce, sun tafi haka banza. Jikan Shehu Tijjani, jikan Annabi Muhammadu, jikan Shehu Ibrahim, shi ne Shehu Umar ɗin nan ɗan Muhammadu Habib. Allahu amma salaf.
Na'am wala.
Abin da aka yi wuce ya wuce.
Na'am.
Allah ya riga ya yi.
Kamar yadda aka ce ba karanta jauhara ba alwala, shine cikin wazifa ne kadai ko kuma kowane hali ma ba a iya karanta ba?
A'a, jauhara kan ba a karanta ta sai da alwala. Ai wanda ya kawo ta ce a sa ta cikin jauharan ko ya sa ta cikin jauharan, ai shi ne ya kawo ta. Za a ware ta daban ne a ce in ba jauhara, in ba wazifa ba ana iya karanta ba wanda zai faɗa.
Na.
Ba wani Shehu da ke ana karanta jauhara ba alwala. A karanta ta da taimama, a'a.
Na.
Wanda ya kawo ta bai ce haka ba, annabi ne.
Mun gode. Alhamdulillah. Amin.
Idan ka ce a ya ana karanta Qur'ani ba alwala.
Na.
Sannan ita jawhara ana karantawa, ba za a karanta ba ko taimama ba a karantawa, ya aka yi haka?
A ce maka a'a, ai jawhara ita ta iso hannu ne, ta iso hannu ne ita jawhara. Tumaki da awaki da kaji da agwagi ba ƙasa suke kwanciya ba?
Kwarai kuwa.
Eh? To, in an girbe gero ko an girbe dawa, ba a ƙasa ke zubarwa ba?
Ƙasa ya zuwa.
To, in ya yi zama ko kuma ya ɗauko abinci daga tukunya, ya ɗauko abin miya daga tukunya, shi ma zai zuba a ƙasa? Eh? A wane ne uwar tuwo? Wane ne uwar nama? Tumaki da awaki.
Na.
Sai ka iya haɗa wannan da wannan? Ai ita jawhara ta zo hannu, ba yadda za a ajiye ta ƙasa.
Na'am maulana. Alhamdulillah.
Sai dai baki.
Na'am.
Daga hannu sai baki.
Na'am. Fara lafiya. Mun gode.
Na'am.
Akwai mai karɓar ɗarika.
To, mai karɓar ɗariƙa daga Kotano, na yi maka murna, na yi maka murna da Allah ya kawo zuciyarka wajen karɓar ɗariƙar Tijjaniya. An jabo wani, an da Hausa ne, sai Fulfulde. Jabo wirdi, a nanta Arabre ko? A nanta Arab ko? Wai o nanta Arab. Arabu tan nanta Arab, ana Arabun. A nanta Fulfulde. A nanta Fulfulde. A nanta Arabu. Eh? A nanta Arabu.
Kuma za ka karɓa?
Ɗariƙa Tijjani giɗɗa jaɓuki.
Insha Allah.
Wara, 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 wara.
Na'am.
Kamɓe
jaɓata, insha Allah.